A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Masu kallon mu na ko ina a faɗin duniya, ina muku sallama irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan shiri mai albarka, shirin yaranmu da Alƙur'ani. Shirin da wannan tasha mai albarka ta Africa TV 3 take ɗaukar nauyin kawo muku tare da ni Munir Abdulrauf Tukur. Shirin yaranmu da Alƙur'ani shiri ne na musamman domin a mahaddata Alƙur'ani mai girma, ɗalibai da ma waɗanda suka haddace, waɗanda muke gayyato su daga makarantu daban-daban, daga gurare daban-daban, da garuruwa daban-daban, domin su zo su ba mu gudunmawa ta musamman dangane da abin da ya shafi karatun Ƙur'ani da nasarorinsa da nasarorin da suke cikin samunsa. Insha Allah, kamar yadda kuke gani, kamar yadda muka saba, mukan gayyato ɗalibai kamar yadda na ambata a farkon shirin. A yau ma insha Allah muna tare da ɗaya daga cikin ɗalibai na wata makaranta wanda insha Allah za mu ji daga a cikin shirin daga wace makaranta ne muka sami wannan baƙuwa. Insha Allah kafin mu shiga al'adar shirin ne mukan ɗan karɓi, mukan ɗan saurari a ɗan takaitaccen karatun Alƙur'ani mai girma kafin daga bisani abin mu biyo bayan shi da tambayoyi. Insha Allahu lokaci yayi da za mu saurari wannan karatun Alƙur'ani mai girma daga wannan baƙuwa da ta kawo mana wannan ziyara a cikin wannan lokaci mai albarka. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجر عظيما.
Masha Allah, muna godiya ƙwarai da gaske da wannan karatu da ke gabata mana, Malama Nusaiba. Insha Allah Malama Nusaiba, zan so ki ba mu ɗan takaitaccen tarihi dangane da yadda kika fara hadda Qur'ani mai girma.
Wato na fara hadda ne a makarantar Manarul Qur'an. Da na fara hadda a makarantar Manarul Qur'an, mun fara da ƙasa, wato sabbi kenan. Muna biya, ana biya mana bai fi aya biyu ne ko uku ba lokacin ana yara. Tunda kaga baka kai girman da za a biya ma shafi ɗaya ko rabin shafi ba. Sannan sai in je gida in biya shi, in biya shi. Idan na biya shi, na biya shi, zan ajiye. In dan je in huta, saboda ka san karatu ba a zuba shi lokaci ɗaya ya shiga. Sai idan na huta irin wurin haka, wurin bayan isha haka, sai in biya. Idan na biya bayan isha, na yi sallah, sai in je na kwanta. Zan tashi asuba in ƙara biya. Idan na ƙara biya da asuba, insha Allah to ba matsala. Idan na je ba da hadda ba zan samu matsala ba.
To masha Allah, a makarantar Manarul Qur'an kika yi a da ko? Yanzu kuma kina Darul Qur'an.
Eh. Eh.
To masha Allah, yanzu ya yanayin karatun yake?
Gaskiya ina jin daɗin karatu na sosai, saboda yacce nake fitar da harafai a Manarul Qur'an, yanzu nake fitar da harafai a yanzu Darul Qur'an, ban fitar da su a Manarul Qur'an ba, saboda an ƙara goge tajwid. Ban nuna wai na iya ba, na tsaya na ƙara iyawa, tunda shi Qur'ani ba a mai iyawa.
Ƙwarai kuwa.
Wata ran ko ka haddace shi, in ka zo biya zaka ga ka kasa biya.
Gaskiya ne. Gaskiya. To masha Allah, a fannin Qur'ani kamar yadda muke ta magana akai, idan aka ce yau kin waye gari zaki biya wani guri sai kika ji ya baki wahala, ya kike ji a ranki?
Ba na jin komai, saboda na san akwai inda ma ko Fatiha ba su iya ba. Sai in daure, in dage, in dage kaina, in sa dole kaina sai na iya ko ta yaya ne, ko da aya na iya, ai masha Allah.
Gaskiya ne. To masha Allah, idan aka ce kuma yau kin buɗe Qur'ani an muku ƙari kika ganin da nan kin iya, kike ji a ranki?
Ina jin daɗi, amma ba wai nufi na wai in sake na iya ba, zan je gida in ƙara biyawa.
Lafiya.
Sai kin yi da gaske kin ga cewa ta markaɗu ta niƙu.
Eh, ko da na ga na iya, ko da an biya min a gida na riga na iya wurin, ba zan nuna irin ni na iya ba ina yi wa ƙawayena. Ban san wata rana me za su zama ba su ba ne. Shi karatu ba a mai girman kai.
Gaskiya ne. To masha Allah, Malama Nusaiba, idan aka ce wane irin gudunmawa kike samu daga ɓangaren iyaye ko nan gida, me za ki ce? Wace irin gudunmawa kika samu daga iyaye da 'yan uwa?
Gaskiya ina samun gudunmawa sosai, saboda ba da ban in dai ta fannin babana ne, da ba shi ne ya kawo ni nan ba, ta ya zan zo nan har na yi magana? Babana shi ne ya biya min kuɗin makaranta, ya sa ni a Islamiyya. Islamiyya kuma ta fi boko.
Gaskiya ne.
Mamana ita kuma ta fannin mamana, idan ban iya karatu ba zan je ta biya min. Sannan idan na dawo makaranta takan ce min me aka yi miki, zan gaya mata me aka yi min, sannan a ƙara biya min. Idan na tabbatar ban iya hadda ba, ina zuwa gida hankali na zai tashi. Sannan sai in je wurin mamanmu in sa ta dole sai ta biya min. Idan tana aiki zan bar ta sai ta gama, ita za ta biya min a natse. Sannan idan ta biya min sai in ce ta ƙara biya min da asuba, saboda ka san hadda idan na yi bacci zai iya yiwuwa na manta, amma idan na ƙara tashi da asuba na ƙara tilawa, na ƙara tilawa, idan na tashi insha Allah masha Allah na iya.
To masha Allah, kamar yadda muke ta tattaunawa Malama Nusaiba, to ɓangaren ƙawaye na san ba za ki rasa su ba. Idan aka ce ɓangaren ƙawaye na makaranta da kuma ɓangaren ƙawaye na unguwa, wace irin gudunmawa kike samu daga ɓangaren su?
Gaskiya ina samun gudunmawa sosai, saboda a wani zubin idan ka san shi makaranta Islamiyya ba a wuce fashi.
Gaskiya ne.
Idan na fashi, idan na je, abin da zan fara yi, ina zuwa ba zan kalli kowa ba, zan je wurin ƙawata wacce na san karatu ne ya kata ba wasa ba, in ce ta biya min. Idan ta biya min, ba wai an biya min na iya ba, zan ɗauka in ta biya ni. Idan an zo yin ƙari zan ajiye in buɗo inda za a yi ƙari. Idan na koma gida zan ce wa mama mu gashi gashi ƙawata ta biya min, ki sake biya min, ban sani ba ko ma ita ma da kuskure, duk da dai ta iya, tunda shi Kur'ani ba a mai iyawa.
To gaskiya ne. Masha Allah, muna godiya ƙwarai da gaske. To malama, wane irin kira zaki ga sauran 'yan uwanki mata da suke duniya gabaki ɗaya, al'ummar musulmi, wane irin kira zaki musu dangane da muhimmanci na ita hadda Ƙur'ani?
Shi Kur'ani, in dai ka riƙe Alƙur'ani ba inda ba za ka je a duniyan nan ba.
Gaskiya ne.
In har dai ka haddace Alƙur'ani, ina kiran ƙawaye na mata su dan su zo su kama Alƙur'ani, ba wa'yansu shirme-shirmen duniya ba. Saboda shi Alƙur'ani shi zai taimake ka a lahira, ba wai karatun boko su chemistry su menene ba. Idan ka riƙe Alƙur'ani ba za a je ma kabari a ce maka what is maths ba, ba za a ce maka wannan ba, sai dai a tambaye ka da Larabci. Yanzu idan kai boko ka dogara da shi, ya za ka tambayi wannan? Kaga ai akwai matsala.
Gaskiya ne, da akwai matsala babba ma kuwa. To masha Allah, muna godiya ƙwarai da gaske. To yanzu tambaya ta gaba ita ce wane irin gudunmawa ko kuma in ce wane irin rawa kike gani ita hukumar makarantar ku gaba ɗaya ta Darul Qur'an ta taka wajen ganin kuna ƙoƙari wajen ganin kun sauke Qur'ani?
Makarantar mu ta yi iya bakin ƙoƙarinta don ta gani. Duka wai dan an duke ka Islamiyya ba shine ka jawo shi ba ka je ka gaya su mamanka da babanka. In dai iyayenka suna son ka Islamiyya, in ka je ma ka gaya musu, ƙara ma faɗa ma za a yi a ce to shi Islamiyya ya gaji haka. Amma a boko, saboda an san shi boko ba a duka, ba a duka, ba a komai, ana gudu a je boko har cewa ake yau so nake gobe tai. Amma da an ce Islamiyya, kai da ma gobe ba Islamiyya, an fi son boko, ba boko ba komai, shikenan ka je wurin Allah a ce ma ismuka, baka san me ake cewa ka ba.
Gaskiya ne. To muna godiya ƙwarai da gaske. Duba da yanayin lokaci, Malama Nusaiba, za mu rufe program ɗin da karatun Alƙur'ani mai girma. Za mu so ki karanta mana wani abu daga cikin abin da kika haddace, daga baya sai mu rufe shirin insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو العالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر. سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم.
Muna godiya ƙwarai da gaske, Allah ya saka da alheri. Masu kallon mu, za mu ci gaba da Miƙa godiya ta musamman ga ɗalibai da suke kawo mana ziyara cikin wannan shiri mai albarka, shirin yaranmu da Alkur'ani, da kuma makarantu da suke ba wannan shiri gudunmawa ta hanyar yin tattaki ko kuma su yi sponsoring, ɗaukar nauyi su kawo yara a zo a yi shiri da su. Muna godiya ƙwarai da gaske da su kansu ɗaliban da suke mai da hankali wajen ganin sun kawo mana ziyara cikin wannan shiri na mai albarka, shirin yaranmu da Alkur'ani. Insha Allah, duk da dai na ga har yanzu ana ɗaga mana hannu lokaci ya kusa, amma ina ga zan ɗan ƙara tambayoyi ko da guda biyu ne, inda daga baya za mu ci gaba. Insha Allah. Malama Nusaiba, tambaya ita ce, amma cikin karatu kowane iri ne, ko na boko ko na islamiyya, ba a rasa ƙalubale. Wani irin challenges kike fuskanta a ɓangaren karatun Alkur'ani, ko daga malamai ko kuma daga ƙawaye ko kuma daga gida ko kuma cakuɗewar karatu, da kuma hanyoyin da ake bi wajen ganin an fita daga cikin wannan?
A gaskiya ni farko da na fara, duk da dai ba zan ji kunya ba, ban ɗauki Alkur'ani da mahimmanci ba. Amma lokacin da na fara, na bar makaranta da nake Mannar Qur'an na koma Darul Qur'an, malaminmu ya fara nuna mana sha'awar yara ƙanana ƙanana da suka girme sun haddace Alkur'ani. Mu kam muna nan muna shirman banza da ba zai taimake mu a komai ba. Daga nan na fara jin sha'awar cewa ni ma me yasa ba zan iya zama su ba? Ai ba su fi ni ba. Tunda su ma yara maza ne da mata, duk dai irin sa'annina ne. Akwai waɗanda ma suka girme ni, ni ma zan yi ƙoƙarin cewa in gani ni ma na zama irin su, don iyaye na su yi alfahari da su. Don na san duk wanda iyayensa suka haddace, ya haddace Qur'ani, dole sai sun yi alfahari da shi.
Gaskiya ne ƙwarai da gaske. To muna godiya ƙwarai da gaske, Allah ya saka da alheri da waɗannan tambayoyi da aka amsa mana, kuma muna fata masu kallon mu su amfana da waɗannan amsoshi da muka samu. A madadin hukumar gudanarwa ta wannan tasha mai albarka Afirka TV 3, da ni da nake gabatar muku da shirin, Munir Abdulrauf Tukur, da duk waɗanda suke taimakawa wajen ganin shirin ya iske ku ba tare da wata tangarɗa ba, muke ce muku wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.